Yana tambaya akan hada-hadar kuɗi na kasuwa. Wani lokaci za a sa gida za a sayar, sai ka ɗauka ka sayar, sai ka ɗauka ka saya da jarinka, kana da kuɗi a hannunka, kar kai ta riƙe kuɗi, daga baya ka zo ka sayar ka ci gaba da harkokinka. Duk yana cikin abin da na faɗa. Mu gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya haramta ba ne. Kana ji? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya haramta sayar da gida ko fili a sa a jari ba ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi shine yana baka shawara ne domin albarka. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, inda za ka iya ka yi lissafi sosai, kana da kuɗi sai ya zama na an kawo, kana shiga cikin harkar estate, sai ka gina gidaje, ka gina filaye, ai ka sai filaye, ka yayyanka su, ka sayar. To wannan kuɗin tunda ka gane wannan daɗin, to ka sake investing ɗinsu a cikin irin wani abu makamancin wannan. Sai dai idan ka zo buƙata taka ta yau da kullum, ba business, ba for business sake ba, to sai ka sake sa kuɗin. In za ka juya kuɗin ƙasa, ka juya su a harkar ƙasa, za ka ci gaba da ganin haɓaka ta arziki. Amma in dai za ka iya ka yi da dikka, sai bana sai ka ɗauki kuɗinka kashi 30 cikin jarinka, sai ka sai gidaje da filaye, kai harkar estate, so da kar kuɗin su zauna. Amma kai harkar ka kwangila ce, kai harkar ka export ne, auduga kake ɗauka kake kaiwa waje, sai ka ɗauko wancan kuɗin sai ka sa a cikin harkar ka ta auduga, sai ka ci gaba. Idan baɗi da za ka zo ka auna, wallahi sai ka ga ci baya da kuɗin da ka ɗauko na ƙasa kasa a cikin auduga, sai ka gwammace da ka bar wancan na ƙasan da ka sai da shi, sai ka sake mai da shi ƙasa, sai ka ɗauko wani kuɗin daban ko ɗan abin da kake da shi ka ci gaba a cikin harkar auduga. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, amma baya nufin don kai haram. Magana albarka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son al'ummarsa, kuma duk inda albarka take yana so a ci gaba. To akwai abin da shi ya sani mu ba mu gane ba, akwai abin da Allah zai nuna masa mu bai gaya mana ba. Don haka shi yasa ya gano cewa albarkar ƙasa ta koma ƙasa. Yanzu bari in baka misali. Ku 'yan kasuwa za ku fi shaida cewa ɗaya daga cikin business ɗin da a koyaushe ba a faɗuwa shine harkar ƙasa da filaye. Duk abin da ka saya ba dai za ka zo ka faɗi ba, sai dai ya ƙaru. Kuma duk zamani in ya zo, ba ran da za a ce yau filaye sun yi sauƙi, sai dai a ce wahala ta yawa wa mutane, ana ta fidda filaye, filaye sun karye. Amma ba yadda za a ce a asalinsa wai fili ya yi sauƙi, sai dai fili ya ƙaru. Duk wanda ya sai fili bana, da zai dawo baɗi ka zo ka ce za ka bashi daidai kuɗin, kaga bai asara komi ba, kawai filin yake zaune, ba zai yarda da kuɗin da ya saya ba. Wallahi na ga mutumin da duk 'yan kasuwa sun san wannan sirrin da yake gaya mun, ya ce sirrin da na gaya masa wannan hadisi, ya ce wallahi an kawo wani fili, sai aka ce ana buƙatar wanda zai saya, shi kuma bai buƙatar harkan fili. Suka matsa, suka matsa, su taimako suke so, harkar gado ne, suna neman dan Allah wanda zai sai filin nan. Sai suka sayar da filin miliyan 4, gona ce a gefe haka bakin titi, amma ba ta da wani fertility, kuma a gefen gari ne. Shi ne ce mun wallahi wata 6 bayan nan, shi ya ma manta da shi, sai kawai aka yi ta bugo masa waya, aka ce ai NNPC sun zo za su gina mega station, suka ce dan Allah suna buƙatar wannan filin nasa. Suka ce sun yi tayin farko naira miliyan 40 in zai sayar. Cikin wata 6 fa ya saya nawa? Don Allah, how many percent ne? Ku ne 'yan kasuwa, wannan bai ma da percentage. Ya saya miliyan 4 kuma ana ta yi miliyan 40, sai ce ba zai sayar ba. Ƙarshe dai ina tsammani wallahi miliyan 60 ya sayar. Kaga wannan ya nuna galibi in ba a ƙasa ba da wuya ka samu wani abun da zaka sayo wai a ce ya zo ya ninninku ya kai irin wannan, kuma halal ya ci ba, kar ka ɗauka a musulunci wannan abun ya ce haram. Inda mota ce ya sayo miliyan 4 ya ci irin wannan, zaka ce kai wannan halal ne.
Amma a fili ake samun irin wannan. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka yi haka, to ka ɗauki wannan kuɗin inda zaka juya su, sake sayan wani filayen. Kullum sai dai kai ta ci gaba. Ina fata an fahimta. Malamai suka ce hikimar ita ce, idan ana ɗaukan jarin fili ana shigar da shi wani abu, mutane za su manta da muhimmancin fili a wurin ɗan adam. Muhimmanci wajen asalin essential bukatun ɗan adam shine food and shelter, ba shine abinci da gida ba. Duk kuma da ina ake yi? Da ƙasa ake. Sai kuma sutura. Wannan suturan da me ake yi? Ba da filin da aka yi auduga ba? Don haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya nuna duk bukatun ɗan adam yana komawa ga ƙasa ne. Kuma Allah ya ce ita ce tushen mu, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Don haka kar a shagaltu da hanyar technology, a shagaltu da hanyar pi, kuma a zo a bar maganar harkar ƙasa. Na'am. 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 Na ji wannan.
Sai kaka a yi noma.
Wallahi na fahimta. Da gaske ne cewa gwamnati, shi yasa ni na ƙi in yi magana akan gwamnati, don gwamnati ba jin wa'azi na za ta yi ba. Amma sai in yi magana da mutanen da su suke jina, suke sauraro na. Wallahi idan muka tashi da gaske mu da kanmu, gwamnati ita za ta zo ta neme mu. Yadda corruption ya yi nisa a cikin harkar gwamnati, ba a taɓa yin gwamnati a tarihin Najeriya, bari in gaya maka statistically, da ta kashe kuɗi akan maganar haɓakar noma kamar wannan gwamnatin da ta shuɗe ba tun da aka yi Najeriya. Budget ɗin da ake kashewa tsakanin Ministry of Agriculture da directly Ministry of Finance ƙarƙashin Central Bank intervention, kuɗaɗen da gwamnati ta cire daga kan shekarar 2015 zuwa yanzu akan noma, wala tun da aka yi Najeriya ba taɓa cire kuɗi irin wannan ba. Amma ina kuɗin suke? Duk corruption ya cinye su. So da tun daga kan minista zuwa mataimakansa zuwa wane ne, har zuwa mutum na ƙarshe wanda shine zai ɗauki kuɗin ya je ya kai wa manomi ko a yi subsidizing ɗin taki, duk haka za su taru su rabe kuɗin. Don haka in muka ce za a dogara da maganar gwamnati, ba za mu je ko ina ba. Shi yasa na ƙi kawo wannan zancen na gwamnati. Sai dai gwamnati in ta ga da gaske muke yi, ita da kanta za ta zo ta biyo mu. Kuma idan dai ba an kai an yi checkmating maganar corruption ta yadda in an yi abu domin wani da gaske isa zuwa gare shi ba, ba inda za mu je. Duk ƙasashen nan da kake ji nake faɗa suka ci gaba, empowerment ne na gwamnati. Bari in baka wani misali. Mu yanzu a nan ƙasar, galibin manoma da ka sani waɗanda za ka ce sun ci suna yin noman da ɗan daidai gwargwado abin da muke samu, tun da yanzu production ɗinmu na shinkafa da production ɗinmu na masara ya haɓaka daga 2021 zuwa yanzu sama da koyaushe a baya, domin an yi ciwon COVID kuma ya zama an kasa samun na waje ya shigo. Don haka dole mu aka tashi aka yi noma, to sai zama production ɗin ya tashi. Duk waɗannan gwamnati ne ta basu? Ba gwamnati bane ta basu. Doni babban manomi zaka ji da jarinsa ya amfani. Don haka dole ne mu yi wa junanmu faɗa akan mu tashi mu yi da kanmu. Gwamnati idan ta ga za ta yi, ta shigo ta yi abin da ya kamata. Idan ka ce mu yi kira gare su, ba yau muka fara ba. Ni ɗin nan ni ban san adadin lecture da na yi ba akan intervention din, har sai da na kai lokacin da tun ina ce riba haram ne, har sai da na ce ya halatta manoma da za su sai taki kura sai idan baka da komi kana iya zuwa ka je ka karɓi wancan. Na tsitsine wa waɗanda su suka sa riban a ciki lokacin da aka fitar da tsare-tsaren nan na gwamnati akan manoma. Duk da cewa ina da jin cewa haramun ne, amma saboda fushin abin da aka sa aka hana mutane su samu na halal, har na ce kana iya zuwa ka je ka karɓi na haram ɗin. La'ana tana kansu, amma ya sa an canza. Haka mu ba za mu daina wai don saboda su ba su kawo abin da ya kamata ba. Idan gwamnati ta yi abin da ya dace daga mataki na jiha ko na mataki na ƙasa akan a sa da gaske za a samu prudence, za a samu fairness, Za a samu transparency idan gwamnati ta cire kuɗi domin taimaka wa manoma, idan gwamnati ta cire kuɗi domin a yi subsidizing taki da gaske a yin, kuma wanda aka ga da gaske manomi ne, gwamnati ta je ta taimake shi. Idan ya yi, ita ta saye abincin, ya zama manoma da yawa ba su yi asara ba. Domin matsalar ita ce, ko gwamnati ta taimake ka kayi noman, to akwai manoma da yawa da za su yi sun kashe kuɗi akan taki, sun kashe kuɗi akan maganin haki da ciyawa, sun kashe na maganin kwari, amma daga baya kuma idan suka zo suka sai ka ga ribar bata da yawa, sai sa noman ya ƙara ja baya. Amma idan da gwamnati za ta shigo ta yadda nawa ka kashe a ciki, gwamnati ta san jarin domin ita ta baka jarin. Bayan ka gama kuma sai ta ce ribar ka 15%, 30%, 25%, sai ta ɗauka ta biya ka jarin, ta biya ka ribar, sai ta kwashe kayan gonan gaba ɗaya, ita kuma sai ta sayar a cikin gida. To zai zama talaka ya saya da sauƙi, shi kuma manomi ya noma ya samu riba. Amma aka bar talaka da mai kuɗi zalla, zai zama kai la yakuna dulatan bainal aganiya minkum. Amma yanzu tunda ba mu zo kan gwamnati ba, yanzu ina nasiha wa 'yan gabana ne, su kuma waɗannan ba gwamnati ba, to ba zan yi nasiha wa gwamnati ba don ba jina za ta yi ba. Ina fata an fahimta. Laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi.